Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai. Matar Maza kashi na 5. Sosai kalmar ta ɗan bata tsoro da farko, domin dai ta gane saki yake nufi idan ta fita. Duk da bata taɓa jin sonsa ba, amma kalmar ta zo mata a bazata. Take wani irin ƙwarin gwiwa ya zo mata, na jin kenan dai idan ta fita, ta rabu da auren Musa kenan. Ai kuwa take ta yi waje abunta. Da yake lokacin har 10 ɗin ma ta yi, ya sa ta wuce filin jirgi abunta. Bata faɗa wa kowa ba, har ta kawo Sadiya gida. Sai dai kallo ɗaya za ka yi mata, ka gane tana cikin damuwa da ruɗani, domin sai take ganin kamar ta yi wauta. A wannan lokacin da ba su da kowa, tana buƙatar zaman gidan miji, ko ba komai za ta taimaki 'yan uwanta. Ta kalli Fadila da take wasa a jikin Hajiya, da yake tare suka taho da ita, sai kawai ta kawar da kai tana tunanin mafita. Wani irin rauni ne ke son kama ta idan ta kalli yadda Hajiya ta rame, ga sauran ƙannenta su ma duk babu ta fara nunawa a jikinsu. Sako ta ji ya shigo mata cikin wayarta, tana dubawa ta ga shi ne ya turo mata message, ya sake jaddada mata sakin, kuma ya ce kar ta dawo masa gida, tunda ba ta da hankali, ba ta jin magana. Sauke ajiyar zuciya kawai ta yi, ba ta ce wa kowa komai ba har lokacin. Ganin za ta kwana a gidan ne ya sa Hajiya tambayar ta, ba za ta tafi gidanta ba ne? Sai ta ce mata shi ne ya ce ta kwana. A cikin daren kuwa ta je gidan Musa, da yake tana da ɗan makulli ta kwaso kayanta wanda take so, wanda ba ta so kuwa ta bar masa a gidan. A nan ta haɗo sauran kuɗaɗen da ba su da yawa. A cikin daren ta ba wa Sadiya gaba ɗaya sauran kuɗin. Ta ce duk abin da suke buƙata su saya, ita za ta je Nijar ne gurin kakarsu domin ta huta, kuma kar ta faɗa wa Hajiya don Allah. Sadiya ta fashe da kuka, jin wai aurenta ya mutu. Tana girgiza mata kai, amma ina, Azima akwai abin da take tunani a ranta. Ai kuwa washe gari ta kama hanyar Nijar, domin ba ta so Hajiya ta san da batun mutuwar auren tana gabanta, don komai zai iya faruwa. Ai kuwa washe gari da safe, Sadiya ta kasa ɓoye wannan maganar, ta sanarwa Hajiya cewar auren Azima ya mutu. Da yake a lokacin Hajiya ba ta da waya, ita ma Sadiya ɗin lokacin tafiyarta Nijar, Azima ta saya mata ƙarama wacce suke waya da ita. Nan fa aka nemi nambar Azima a kashe. Sosai hankalin Hajiya ya tashi. Babu irin kiran da ba su mata ba, kullum wayarta a kashe. Gashi kuma ko a can Nijar ɗin kakar tasu ba waya ce da ita ba, kuma babu nambar wani da za a iya samu, a ji ko tana can ko bata je ba. Sati ɗaya da tafiyar Azima, Musa ya zo gidan, domin a tunaninsa ai yanzu ta horu, za ta dawo hankalinta. Sai ya kafa mata sharuɗa, ya mayar da ita. A wannan zuwan ne kowa ya san da maganar sakin, domin Hajiya da Sadiya ɓoyewa suka yi daga 'yan gidansu Musa ɗin zuwa nan gidan ɗin. Gashi kuma ba a san ina Azima ɗin ta tafi ba, domin Sadiya da Hajiya sun ƙi faɗin komai. Wasa-wasa har wata ɗaya babu Azima, babu labarinta. Gashi kuma su Hajiya sun shiga wani irin hali na rashin ci da sha, domin wani lokaci sau ɗaya suke iya samu su ci abinci a rana. 'Yan gidan kam sun samu abin faɗa cewar Azima duniya ta shiga. Can gurin karuwancinta ta gudu. Ko dama da take auren ai ba zama take a gidan ba, yawo take fita. Sosai abubuwa suka haɗe wa Hajiya 10 da 80. Ɓangaren Musa kuwa sosai soyayyar Azima ke ƙara hargitsa shi. Mahaifiyarsa da anti dai suna nuna masa cewar ai rabuwa da ita ɗin shine alkhairi. Ba gashi ta gudu ta bar uwar tata ba? Nan suka ɗauke Fadila ta koma hannunsu. A cewar su kar ma ta tashi da irin halin uwarta. Har ta kai ta kawo Sadiya ta sayar da wayan hannunta sun ci abinci. Ga ciwon Hajiya da yanzu ya sake hauhawa sosai. A daidai lokacin ne kuma wani ɗan unguwarsu mai suna Mansur ya ga Sadiya ya ce yana so. A lokacin gaba ɗaya ba sa zuwa ko'ina, daga Sadiya ɗin har Yusra da Ummi, ba Islamiyya, babu boko, babu aikin fari. Kullum cikin tsangwamar 'yan uba da kishiyoyin uwa, abun da ya ba daɗi. Sun dawo kamar wasu bare ko almajirai a gidan, dama Azima ce ke tsaya musu. Haɗuwarsu da Mansur ya zamar musu wata ƙofa ta rahama daga Allah, domin da gaske yake son Sadiya. Hakan ya sa ya dinga ƙoƙarin ganin ya taimaka musu daidai ikonsa. Duk da yake shi ma a lokacin ba wani sana'ar kirki yake da ita ba. Haka suka ci gaba da rayuwa har wata 2. Hajiya ta yi kuka har ta gaji akan abin da Azima ta yi. A wannan lokacin kuwa Musa ya zo domin a mayar da auren nasu. Aka ce ai dole sai tana nan. A ɓangaren Azima kuwa, lokacin da ta isa Nijar a wahale ta kai, domin sai da kuɗin hannunta ya yanke mata. Nan ta sanarwa da kakar tasu komai da ya faru da mijin nata akan zarginta yake yi, kuma ‘yan uwansa ba sa son ta, kullum suna haɗa su rikici. Da yake ita ma kakar ba son auren take ba, sai ta bata goyon baya akan sai ta kammala idda za ta koma, domin kar ma a ce za a yi mata dole ta koma gidan Musa. Kamar yadda ta tsara wa kanta, za ta yi haƙuri har na wata 2 zuwa 3 ba tare da ta ga Hajiya da ‘yan uwanta ba, duk saboda samun mafita. Daga lokacin kuma za ta koma Najeriya ta fara neman na kanta, babu kuma maganar aure har abada a rayuwarta. Za ta zauna da ‘yarta da mahaifiyarta da ‘yan uwanta har ƙarshen rayuwarsu. Sosai ta ɗan samu natsuwa a wannan lokacin, kuma ko sau ɗaya ba ta manta da lissafinta ba. Hakan ya sa lokacin kammala iddarta na yi, ta sa ranar komawa gida. Ta sayar da wayar hannunta, ta yi sallama da kakarta, ta kamo hanyar Najeriya a mota, cike da yaƙinin sake rayuwarta da ta ‘yan uwanta. Azima ta iso gida Najeriya lafiya, sai dai ta samu gidan nasu a rikice domin ya fi da lalacewa. Lokacin da ta haɗa ido da Hajiya kawai kuka ta fashe mata da shi. Ita kanta Hajiya ɗin duk yadda take jin ɓacin rai, amma ganinta ɗin ya sa ta ji sanyi domin tabbas Azima garkuwa ce a rayuwarsu. Tabbas idan babu ita suna cikin masifa a rayuwa. Azima ta ƙaraso gaban Hajiya, ta durƙusa, tana kuka, tana ba ta haƙuri akan ta yafe mata, don Allah kar ta yi mata faɗa, ita ta san mai take yi. Kafin ka ce me, har kowa ya ji labarin dawowar Azima. Har shigowa ake ana kallonta kamar wata halitta daban. Musa da yake Morocco sai gashi ya iso a washe gari. Bai sauka a ko'ina ba sai gidansu Azima. Ya zo gashi ga Hajiya ga Azima ga kuma kawunsu gaba ɗaya wanda shi ne ya ɗaura musu aure. Nan Musa ya ce ya zo ne domin ya koma da ita ɗakinta, amma ta miƙe tsaye ta ce ba za ta koma ba. Ita ta gama mayin aure a rayuwarta gaba ɗaya. Wani daga cikin yayyanta ya daka mata tsawa har da zagi, wai don ubanta idan an mayar da ita kar ta koma, tunda ta raina mutane. Ko kallonsa ba ta yi ba, ta ci gaba da faɗa musu cewar ba ma Musa ba, ko wani ya zo ta haƙura da aure. Duk yadda aka yi da Azima, ta ce ba za ta sake yin aure ba. Da abun ya kai ta bango ma ta ce dama ita ba ta taɓa son sa ba, ta zauna da shi ne kawai saboda baba, kuma saboda yana son ta, amma tunda har ya iya sakinta, to wallahi ta gama auren. Sosai ran Musa ya ɓaci, hakan ya sa ya bar gidan cike da burin da kanta za ta neme shi idan har ta ji uwar bari. Sannan kuma ai za ta so ganin ‘yarta ko? Zai yi amfani da Fadila ya wahalar da ita, ba dai haka ta zaɓa ba, mu je zuwa. Ko da suka dawo ɗaki babu yadda Hajiya ba ta yi da ita ba, akan ta koma, ta ce ita fa ba za ta koma ba. Hajiya ta zuba mata ido tana kallonta, ta rasa mai za ta ce, sai can ta ce, Azima, me yake damunki? Kina da hankali kuwa? Ta ya za ki yi rayuwa babu aure? Ko dai akwai matsala ne? Ta faɗa tana jin tausayin ‘yar tata. Azima ta ce, Hajiya, ko yanzu na yi aure kuma na haifa, don haka alhamdulillah. Kawai ki ci gaba da min addu'a a kan rayuwar da zan fara ta neman na kai. Wannan shi ne kawai abin da nake buƙata a tare da ke. Wannan maganar ta sa Hajiya yin shiru. Nan fa aka fara wata rayuwa ta tsananin wahala da ƙunci, ga baƙaƙen maganganu a wajen 'yan gida, ga rashin zuwa school, ga rashin abinci da sutura. Duk da Mansur na taimaka musu, amma shi ma wata rana ba shi da wanda zai ci, bare ma ya ba su. Rayuwa ta yi tsanani, har Azima ta fara tunanin bin wata hanya domin ganin ta ciyar da 'yan uwanta. Babu mai taimako sai Allah. Duk abin da ta yi niyyar farawa babu jari, ga zuciyoyinta da suke ta mata huɗubar baƙar hanya, ga ciwon Hajiya da ya sake cin jikinta. Sannan ɓangare ɗaya ga zawarawa ta ko'ina da suke kawo mata hari, masu hankali da kuma masu son jikinta. Sai dai ita ba ta jin yin aure ne gaba ɗaya. A haka ta shekara a gida babu wani abun ci gaba sai ma komawa baya. Haka take fita ta zage kamar namiji duk da ƙananan shekarunta. Tana nema wa kanta mafita. Izuwa lokacin Hajiya ba ta da magana sai dai ta ce ta fitar da miji kawai ta yi aure shi ne rufin asirinta. Sai kawai ta yi murmushi domin ta lura Hajiya ba za ta gane ba.
Ganin dai abun nata kamar akwai rashin hankali a ciki, ya sa Hajiya ta tashi mata da gaske, domin yi ta yi kamar za ta mata duka kafin ta fara fita. Sai dai fara fitan nata ne ya sake sauya mata rayuwa. Sannan ita ma idanunta suka sake buɗewa akan wasu abubuwa da bata san da su ba. Ranar da ta fara tsayawa da wani mutum mai mata ɗaya, bayan sun gama hira, ta ga ya ɗauki kuɗi masu yawa ya bata. Farko ma ta ji tsoro domin bata yi tunanin haka ba, kuma ba wai kuɗin ne suka yi mata yawa ba, domin lokacin da take gidan Musa ta riƙe fiye da su sosai. Kawai ta yi mamakin yadda ta ga zuwa hira sau ɗaya kawai zai bata kuɗi haka ne. Tun daga lokacin kuma sabuwar duniya ta buɗe wa Azima, domin a rana sai ta yi zawarawa huɗu, kuma babu shegen da ya isa ya zo ya koma hannu Rabbana, ko baka bata ba ma za ta tuna maka. Cikin ƙasa da wata ɗaya rayuwarsu ta sake sauyawa, nan ta mayar da ƙannenta makaranta. Haka za ta zaɓi ɗaya daga cikin zawarawan nata ya sayo musu kayan abinci. Kuma mutum cikin murna zai kawo, har wannan lokacin kuma bata ƙara haɗuwa da Fadila ‘yarta ba, domin tana gurin yayar Musa, Anti. Idan ta je da nufin ganinta, a ce tana makaranta. Da yake a lokacin bata da wani iko, sai bata matsa ba. Yanzu kuwa da take jin ta fara riƙe kuɗi kuma a cikin samarinta akwai masu ɗaurin mazaunai a ƙasar, sai ta fara ƙoƙarin haɗuwa da ita. Sosai yanzu take ɗaukar wanka. Wanda bai santa ba, ba zai taɓa cewa ta yi aure har da ‘ya ba. Kuma har lokacin Musa bai daina zaman jiran ta dawo gare shi ba. Ta tsaya ta lura da cewar wannan wata dama ce da Allah ya bata da za ta ci kuɗin samari da zawarawa don ubansu. Dole ne ma ta fara gayu da kuma gyara. Yau ma kamar kullum ta ci uban kwalliyar atamfa doguwar riga, ta riƙo hannun Ummi za ta kawo ta bakin titi, ta tare mata mashin da zai kai ta makaranta. Tana tsaye a bakin titi, minti kusan 3 da yake safiya ce, bata ga mai mashin ba. Ta ɗan ƙara gaba, kasancewar akwai junction a gaba. Ta gefen ido, ta ga wata falleliyar mota fara tana yin ribas tana dawowa gurin da take. Haka ta kawar da kai ta ci gaba da tafiya har ta samu mai mashin ta ɗaura Ummi, ta ba ta ₦100 kuɗin break. Tana juyowa ta ga motar dab da ita kamar za a taka ta da ita. Ta yi kamar bata kula da motar ba, ta yi gaba. Haka suka ta binta a baya a hankali. Hakan ya sa ta tsaya, sai ta ga su ma sun tsaya. Ta samu gefen hanya ta tsaya tana jiran su wuce, amma dai ta ga sun sake tsayawa. Hakan ya sa ta ci gaba da tafiya. Nan ma ta ga suna binta. Hakan ya sa ta sake tsayawa, ta juyo ta nufo cikin motar. Ran nan nata a ɓace, 'yan zuciyar sun zo kusa. Tana zuwa ta daki gilas ɗin motar tana faɗin, "Kai malam, me haka ne? Ko ka yi hauka ne? Baka ga na baka hanya ba ne?" Ta faɗa a fusace tana kuma kallon baƙar gilas ɗin motar da ba ta iya ganin na ciki. Shi kuwa sarai ita yake kallo daga sama har ƙasa. Tashi ɗaya yarinyar ta wawashe masa sauran imaninsa tun daga kallo ɗaya. Tafiyarta, jikinta, da yadda take magana, har da wannan haɗe ran duk sun sake kiɗima shi. A hankali ya sauke gilas ɗin yana sakar mata murmushinsa mai girma a gurin al'umma. Lokaci ɗaya maganar da ta yi niyyar furtawa ta koma mata ciki, har da wani haɗiya ta yi kamar wacce ta yi gamo. Kallonsa ta yi a karo na da yawa gabanta na faɗuwa. Ya buɗe motar ya fito, yana ƙara maƙure ta da mamakin da ya kusa fasa mata ƙirji. Hannu ta sa ta murtsike idanunta da kyau domin tabbatar da abin da take gani. Maganar da ya ce ta sake dawo da ita duniyarta. Bata ma ji mai ya ce ba, sai dai ta ga yana miƙa mata hannu alamar su gaisa. Wallahi bata san lokacin da murmushi ya kubce mata ba, tsabar mamaki da kallon ikon Allah. Ya sake faɗin, "Sunana Alhaji Audu, ni ba ƙaramin mutum ba ne, na samu labarin komai a kanki, kin yi aure har da yarinya ɗaya, ni kuma ina da mata biyu, yara 13. Maganar aure ne ya kawo ni gurinki, ba wasa ba. Wannan katina ne, ki je ki yi shawara. Duk abin da kika yanke ki sanar da ni." Ya ƙarasa yana miƙa mata katinsa. Sai a lokacin ma ta gane, ashe tun ɗazun ma kati yake miƙa mata, tana ce ko gaisawa za su yi. Ta sake kallonsa da kyau, domin ko rantsuwa ta yi ba za ta yi kafara ba, zai iya girman baba. Abin da ya bata dariya kuma shine furfura ce cike dam a kansa da gemunsa. Salamu alaikum kabari kenan, amma yake batun wai ita zai aura. Tana tsaye tana dariya, ya ɗauko ɗauri uku na dubu dubu ya miƙa mata. Ai da sauri ta amshe tana sake kallonsa.
Ya yi mata sai an jima akan sai ya ji ta, ya shige mota, ya tafi. Ta bi motar da kallo yadda take tafiya da baya har ta fita. Ai kuwa ta buɗe gyalen da ke kafaɗarta, ta zuba kuɗin, ta tattare doguwar rigar, ta yi gida da gudun tsiya kamar wata ɓarauniya. Dama tun da ta fara tsayawa da zawarawa, to Sadiya ce abokiyar shawararta. Ganin bata nan ya sa ta ɓoye kuɗin har sai ta dawo daga school, domin su san yadda za su yi da wannan baba tsohon. Don ya kamata ko kuɗinsa su ci kafin su saita masa hanya. Ko da Sadiya ta dawo ta ga kuɗin, sai ta buɗe baki ita ma jin wai mutum ɗaya ne ya bayar. Suka yanke shawarar bayan kwana 3 su kira shi, da yake yanzu tana da waya. Haka suka shiga kasuwa da wannan kuɗin suka sayo duk abin da suke buƙata. Ita dai Hajiya kullum burinta Allah ya kawo mata miji na gari ta yi aure. A cikin kuɗin suka ba wa Mansur 30,000 akan ya ƙara a kasuwancinsa, saboda ba za su taɓa mantawa da shi ba. Ya yi musu halacci a rayuwa, amma ya ƙi amsa. Nan take kuwa Azima ta ce ta ba shi Sadiya har abada. Duk lokacin da ya shirya kawai ya yi magana ya turo iyayensa. Suka yi dariya, duk su uku. Ya ce, "Kai Anti Azima, sai ka ce ke ce mai aurar da ita?" Bayan kwana 3 suka kira Alhaji Audu, ai kuwa washe gari sai gashi a ƙofar gidansu. Ya ce mata mahaifinta zai gani, domin shi aure ne ya kawo shi ba wasa ba. Sosai ta ji tsoro, domin a lokacin tana da samari da zawarawa sun kai 10, kowa da alkawarin aure. Nan ta faɗa masa cewar ita ba yanzu za ta yi aure ba, so take sai ta kammala karatu, domin tana so ta ci gaba da karatu. Ta faɗa masa haka, domin dai ya haƙura, domin ta fahimci ba za su shirya da shi ba, don ba ta son maganar aure kusa. Ta ɗaura ɗamarar cin kuɗin Rijalu kafin ta san mai za ta yi. Ya ce mata wannan ba damuwa ba ne, ko da karatun ne sai ta yi a gidansa, ya yarda. Ta zaro ido, ta ce ita dai ba ta son haɗa aure da karatu ne shi ya sa. Ya ce mata to yanzu yaya take so a yi? A tsorace ta ce masa, da ma dai za ta gama karatun ne sai a yi auren. Ya yi murmushi na manya, ya ce mata karatun na shekara nawa ne? Ta ce masa shekara 4. Cike da madarar mamaki ta ji ya ce ba damuwa, shi zai ɗauki nauyin karatun nata, daga farko har ta gama, amma da sharaɗin tana gamawa za ta aure shi. Sosai Azima ta faɗa kogin zumar ruɗani da mamaki da kuma kokonto. Kanta ya cika, ta rasa wani tunani za ta yi. Nauyin karatun jami'a fa, kuma har sai shekara 4. Babu wata wata, ta ce ta yarda. Bai bar ƙofar gidan ba sai da ya shigo suka gaisa da Hajiya, ya sake faɗa mata yadda suka yi. Ita kanta Hajiya ta jinjina wa daga shi har ita ɗin wannan haukan. Ta ma rasa mai za ta ce, to shi da ita waye za a ce wa mara hankali, amma dai ta yi godiya. Haka ya ajiye wa Hajiya rafa ɗaya ya ce ta sayi goro. Ko da Azima ta rako shi waje ya kawo mata siyayya, sannan ya haɗa mata da kuɗi yau ma guda 3. A cikin ƙasa da sati ɗaya ya yi mata komai na irin makarantar da take so, da yake ɗan siyasa ne. Sannan ya ware mata mota guda da direba wanda zai dinga kai ta sukul kullum. Sannan duk sati ɗaya yana zuwa su gaisa. Idan zai zo zai kawo mata tsaraba da kuma kuɗi. Sosai fa hidimar tasa take ba wa kowa tsoro a gidan nasu. Wannan sauyin rayuwar ne ya sake fito da asalin kyawun Azima. Tana shiga sutura mai tsada, ga yanzu kanta ya sake buɗewa saboda ƙawaye da ta yi a makaranta. Gefe guda kuma ga samari da zawarawa da suke ƙaruwa. Nan fa ta fara saka samari a kwali. Komai take so sai ta zaɓi wanda zai kawo mata. Nan sirikanta kuma ‘yan uwanta suka fara mata fassara akan bin maza take. Hatta ‘yan gidansu abin da suke ce mata kenan. Ita kuwa a dama da bata da komai bata raga wa kowa ba, bare yanzu. Tsaf za ta zage su buɗa da mace har yanzu idan ta yi a gabanta. Cikin ƙasa da shekara da haɗuwarta da Alhaji Audu ta mallaki abubuwa da yawa, ciki kuwa har da dawo da kasuwancinta na da wanda take yi daga Morocco zuwa Nigeria. Saboda shi da kansa ya yi mata maganar sana'a, ta ce ai da tana yi jari ne ya ƙare. Take kuwa ya bata ta ci gaba da nata kasuwar. Yanzu har da abubuwan da da bata sayowa ma ta koma kawowa. Bayan motar da ya bata wacce ake kai ta sukul, ita ma ta mallaki tata. Ga ƙaton shago na kaya, ga kuma kuɗi a akawunt, ga samari. Sannan yanzu tana zuwa har gida ta ga Fadila, sai dai bata tafiya da ita, sai dai kawai ta je ta ganta su gaisa. A wannan lokacin ne Musa ya sake dawowa wannan karan da roƙo, amma ta nuna masa ta yi masa nisa wallahi. A lokacin da ta cika shekara 2 a sukul, Kuma tana samun nasara a karatu sosai saboda tana mayar da hankali, domin dai ta san karatun shine gatanta. Daga lokacin Alhaji ya fara mata maganar aure, abin da bai sani ba kuwa gaba ɗaya babu maganar aurensa a lissafinta, sai dai yadda za ta rabu da shi ɗin ne bata sani ba. To amma ko dai ta aure shi, ta ba shi sati ɗaya, sai ta tasar masa da hankali ya sake ta. Azima wadda ta rantse ba za ta sake yin aure ba, yau rayuwa ta canza mata gaba ɗaya. Alhaji Audu ya zama sillar komai da take da shi, amma duk da irin alherin da yake mata, ita tun farko ba aurensa take shiryawa ba. Har ma ta shirya yadda za ta rabu da shi bayan ta aure shi, amma yanzu da ya fara matsa mata akan aure, shin Azima za ta iya yaudarar Alhaji Audu ta cika shirinta? Ko kuwa wannan karon ita ce za ta shiga tarkon da bata shirya ba? Ku danna subscribe domin mu haɗe da ku a kashi na gaba. Naku ne Mutta Jalingo.
Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu.
Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.